Cikin shugabannin da suka fara aikiwa da saƙon ta'aziyar mutuwan Papa Roma har da shugaban hukumar ƙungiyar tarayyar Turai Ursula von der Leyen, da ke cewa duniya ta yi rashin babban jigo wanda a kodayaushe za a rinka tunawa da ayyukansa. Firaministan Italiya ta ce mutuwan Papa Roma ta girgiza su sosai, amma abin alfahari ne gare ta da ta yi aiki tare da shi, yayin da shugaban Faransa Emmanuel Macron da Firaministan Spain Pedro Sanchez da na India Narendra Modi da kuma na Sweden Kristersson ke bayyana Papa Roma a matsayin wanda ya rayu don taimakawa marasa ƙarfi da tabbatar da daidaito da kuma yaƙi da rashin adalci. Shugaban Rasha Vladimir Putin ya bayyana Papa Roma Francis a matsayin mutum mai son zaman lafiya, wanda ya ce a yaushe yake ƙoƙarin samar da zaman lafiya, kamar yadda shi ma takwaransa na Ukraine Vladimir Zelensky ke cewa a yaushe yana addu'ar samun zaman lafiya ga ƙasar da ma al'ummarta. Hakanan Sarki Charles na Ingila da Firaministan Birtaniya sun bi sahun takwarorinsu wajen miƙa saƙon ta'aziyyar. Sauran shugabannin da suka miƙa saƙon ta'aziyyar har da Recep Tayyip Erdogan na Turkiyya da shugaban ƙungiyar AU Muhammad Ali Yusuf, kana Bola Ahmed Tinubu na Najeriya da William Ruto na Kenya, sannan Abiy Ahmad na Habasha da kuma Abdul Fattah al-Sisi na Masar.
RFI.